Kana kama Starlink ya tunatar da ni, ni alhamdulillahi rabbil alamin, ni na kawo Starlink Nigeria. Ni na je har San Francisco na kawo shi. Lokacin da muka kawo, duk Afirka ba ƙasar da ke da Starlink sai Nigeria. Amfaninsa shine mu yi ƙoƙari mu sa competition don kuɗin data ya sauka sosai. Don kuɗin ya sauka, kuma Allah ya taimaka a lokacin ya sauka matuƙa da gaske, saboda ana encouraging competition ne. Kamfanonin waya sun yi ƙoƙari a wannan lokacin cewa ya za a yi avoiding kawo Starlink. Na ce a ai competition muke yi don talaka ya more. In aka yi competition, to talaka zai more. So to amin ya rabu. Ina tunawa lokacin mutum na office, ana shiga office suka kawo, da yake sun saba yi, kana zama minista na communication, so za ka daina sayan intanet da kuɗin buga waya da kai da iyalanka da ma'aikatanka. Aka kawo mun, na ce a ni ba na buƙata. Aka yi, aka yi, na ce a'a, in gwamnati ta ban na gwamnati zan yi, amma in ba nata ba zan saya da kuɗi na. Amma in ka yadda ka karɓi nasu, to ko ba za ka ji tausayin talakan ba. Kuma ka'idanka shine protecting talaka. Shi yasa har na shiga na fita ban taba karɓan datan su na naira 1 ba, ban taba karɓan buga wayan su na data kwana ɗaya ba. Amma dai na san sun saba ba da na miliyoyi gabanin zuwan mu. Amma dai mu da muka zo muka ce ba ma buƙata. So da haka ba wanda ya taɓa bani na naira 1 a cikin su. Shi yasa ya zama mutum ba zai iya jin shayin ya ce a yi kaza a kare ainihin muradun talaka ba. Shi leadership is all about protecting din mai rauni. Allah ta'ala ya ci gaba da tallafawa masu rauni. Akwai hadithi da yake muttafaqun alaihi wanda yake bayanin hajjin manzo sallam na bankwana. Yana cikin Bukhari hadisi na, yana cikin Muslim hadisi na 67, ya fi kusa na Muslim din, cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurimat yawmikum hadha fi baladikum hadha. Sai ce la yuballigh ash-shahidu minkumul ghaiba. Ƙarƙashin wannan hadithi, Sheikh Abdulrahman Al-Buraik yana sharhansa ya ce ka ɗaukan intanet da permission ko ba permission kala biyu ne, akwai na halal, akwai na haramun. Na halal, ya ce ana samunsa usually a public places ne, wurare da suke na taruwar jama'a, kaman kasuwanni. Don na tabbatar muna ofis mun sanya kasuwanni intanet na kyauta, kaman kasuwar Bauchi Central Market akwai na kyauta, Laushi an samu ko a Central Market na Gombe misali, akwai Kano, akwai a nan Abuja mun saka. Akalla dai na san akwai kasuwanni kaman guda 24 da mun sa intanet kyauta unlimited. To irin wannan halal ne in kaga intanet a public place ma an saka kyauta.